Ila damirin kama huwa muwaddah. A baya in ba a manta ba mun tattauna akan mudaf da mudaf ilaihi, cewa mudaf suna ne da kuma mudaf ilaihi wanda aka danganta ma shi wannan abin. So a nan gurin ana so a nuna cewa to wani lokaci shi mudaf ilaihi yakan iya zama suna na zahiri, yakan iya zama kuma damiri, kamar yadda muke gani a nan gurin. Ya ce abna'un, sai buga misali da shi, ya ce misal abna'un, sai ce abna'u Muhammadin, abna'u Muhammadin, nan sai ce abna'uhu. Nan ya ce abna'u Muhammadin, ‘ya'yan Muhammadu, ya danganta ‘ya'ya zuwa ga Muhammadu, kuma Muhammadu suna ne na zahiri ba wakilin suna ba ne. To lokaci za a iya cewa za a iya cire Muhammad ɗin a bar wakilin suna, sai a ce abna'uhu, ‘ya'yansa. To hudun nan yana zama a madadin Muhammad. So kenan abin da ake so a nuna maka cewa a damiri dai shi yana iya zama mudafun ilaihi, kamar yadda ka gani asma'u, asma'u tullabi sunan ɗalibai, asma'uhum sunansu. To kuma dole ne za ka yi izina da shi sunan da kuma dacewa da damirin. Ka gane gurin da aka ce asma'un sunaye, asma'u tullab sunayen ɗalibai. Tun ɗalibai jam'i ne sai a ce me? Asma'uhum, sai a kawo hum, ba za a ce asma'uhu ba, saboda hu ga mufrad ne, singular ne guda ɗaya, hum kuma ga jam'i. Hakanan za ka iya kawo shi kuma ga damiri na munfasil, kamar zumala'u, sai ce zumala'u Hamidin. To ga ka ga Hamid ɗin, sai ka ce me? Zumala'uka. In misali kana magana da Hamid ɗin a matsayin gashi ga ka ga ka gashi. Haka nan asdiqa'u abokanai, asdiqa'ul mudarrisi abokanan malam, asdiqa'uhu abokanansa, za ka kawo damiri a madadin wannan. Su kaga babban abin da ake so a nuna a nan gurin cewa idan ana so a danganta suna ga mudafun ilaihi, to sai an tabbatar da ya dace da abin da za a bashi ta fuskar abin nan. Daga dai huna المؤلف أشار للدارس بأنه يمكن أن يستخدم الإنسان اسما بارزا فيكون مضافا إليه له، وكذلك يجوز له أن يستخدم ضمير فيكون هو مضاف إليه، كما هنا أشار إليه مثال أبناء محمد. هنا أضاف أبناء إلى محمد، ومحمد اسم ظاهر وهو اسم لعلم، وهنا أبناؤه هنا أضافه إلى ضمير وهو هو، فهنا هو ضمير متصل للمفرد المذكر والغائب، فناسبه تماما. بما أن محمد كان مفردا فلذلك جاء بضمير مفرد أبناؤه. وكذا هنا لما قال أسماء الطلاب، فالطلاب جماعة جمع، فعندما أراد أن يورد له ضميرا أورد له ضميرا مناسبا له كذلك، فقال أسماؤهم ولم يقل أسماؤه، لأنهم ضمير يتناسب مع جماعة الجمع. وهنا كما قلنا بأن الجمع ما كان من ثلاث إلى ما لا عدد له. ثم هنا يشير المؤلف كمان في استعمال الفعل. الطالب ذهب إلى المطعم، اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتية مثل الطالب ذهب إلى المطعم، الطلاب ذهبوا إلى المطعم. هنا فعل ماضي، وكيف هو يصرفه فيحوله إلى جماعة، بينما إذا قال ذهب ذهبوا، أكل أكلوا، شرب، شربوا، فهم، فهموا، كتب، كتبوا، وهكذا، قرأ، قرأوا، وهلم جرا. فهنا abin da yake son ya nuna a wannan tamrinin, ya gwada maka cewa akan yi amfani da fi'ili a matsayinsa na guda ɗaya kame da shi ya koma ga jam'i ta hanyar kawo wawul jama'a. Zahaba mutum ɗaya, zahabu su da yawa suka tafi. Hakanan akala mutum ɗaya ya ci, akalu mutane da yawa suka haɗu wajen mai akushi suka ci. Hakanan in ka ce fahima ya fahimta shi kaɗai, fahimu sun fahimta su da yawa. Su wannan na daga cikin abin da yake so ya nuna mana. A wajen kuma tadribi na ƙarshe shine tadribi na shida, ce uktub jam'al kalimat al-atiya, ka rubuta jam'in ɗaiɗaikun kalmomi. Kabirun, dama an koyar da kai kibarun shine jam'in sa. Muslimun muslimun, rajul rijal, ibnun abna, daifun duyuf, haka haka dai har dai zuwa ƙarshe. Amma dai ka gane cewa babban abin da ake so a koyar ko abin da ake so a bayyana cewa ana lassaka ko ana haɗa mudaf da mudafin ilaihi, ya zama a haɗa shi da suna na zahiri kamar yadda ya kasance a nan gurin, ana haɗa shi kuma da damiri kamar yadda muka gani. Amma damirin dole ya dace da sunan da ake nufi. In sunan mutum ɗaya ne sai a kawo lamirin da mutum ɗaya, in sunan mutum biyu ne ya zama lamirin mutum biyu, in jam'i ne shi ma ya zama abin nan, in namiji ne ya zama namiji, in na mace ne shi ma ya zama na mace. Haka nan kuma ya tattauna akan yadda za ka canza fi'ili madi daga na namiji ya koma na mazaje da yawa jam'i. Zahaba, zahabu, akala, akalu, wa halumma jara. Wa bihadha nakunu qad tawaqqafna ila وصلنا إلى الشوط الأخير من الدرس. وإن كان هذا الدرس درس الثالث عشر، قسمه المؤلف إلى مجموعة، مجموعة ألف، مجموعة باء، مجموعة جيم. والآن انهينا من مجموعة ألف ونتابع فيه بمجموعة باء إن شاء الله في حلقة القادمة. نتوقف هنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.